أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس، اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a yau 27 ga watan Sha'abanan shekara 1443 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. 30 kenan ga watan Maris na shekara ta 2022 miladiya. A wannan masallaci mai tarihi mai albarka, masallacin Aminu Dagash da ke nan birnin Maiduguri, jihar Borno, Najeriya. Masallacin da malamina kuma ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da nake ji da su cikin malamanmu a cikin wannan ƙasa, Fadilatu Sheikh Al-Imam Madu Mustapha, wanda nake addu'a kuma duka mai ƙaunar sunna ke addu'a, Allah Ubangiji ya ƙara masa tabbata a kan sunna. Allah ya ƙara masa albarka da rayuwarsa da zuriyarsa da dukkan al'amuransa. Wannan malami ina girmama shi girmamawa ta musamman. Wannan yasa a cikin wannan ziyara ta zuwa waɗansu masallatai, dole na sai na cika alkawarin da na ɗauka masa yayin da na zo wannan masallacin zuwa na na ƙarshe, na kawo masa ziyara ta girmamawa wanda na ce ba zan ce komi ba saboda don shi kaɗai na zo. Malam ya umarce ni da cewa in ɗan ce wa mutane wani abu. Na ce to idan Allah ya kai mu wani lokaci in na sake zuwa, ya zama ziyarar ta sauran mutane ne, amma wancan lokacin domin in gaishe shi ne kawai. Wannan bawan Allah ina ƙaunarsa saboda Allah. Na fara saninsa ne shekara ta 1999 ta hanyar wato ministan sadarwa na yanzu, Fadilatu Sheikh Abu Abdulrahman Isa Ali Ibrahim Pantami, shi ya fara gabatar mun da shi a matsayin malaminsa da yake karatu a wurinsa. To kaga tun a wancan lokacin yake da wannan daraja a matsayinsa na malaminmu, wala ya zalu. Malam, Allah ya ƙara maka girma ta addini, Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya. Mun gabatar da nasiha a masallacin Muhammad Indimi mai taken Allah abin ƙauna. Muka ce darasi na biyu da zai biyo bayan wannan, shi kuma wanda yake nuna ɗaya ɓangaren na siffar Ubangiji Maɗaukakin Sarki, wato Allah abin tsoro. Mun ce wannan nasiha, nasiha ce da ta shafe mu gaba ɗaya, ni mai faɗa da ku masu sauraro da ma dukkan bayin Allah. Nasiha ce da muka gina ta Akan inuwar faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, "Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim." Don haka, tunda mun yi magana akan ɓangaren gafarar Allah, muka yi magana akan rahamarsa a jiya, wanda zai nishaɗantar da mu, ya kwaɗaitar da mu akan samun rahamarsa da gafararsa, har ma muka ɗan shagala cikin abin da muka faɗa dangane da aljanna. To ya kamata kuma yau mu tsoratar da kanmu, mu razanar da zukatanmu dangane da girman Allah, dangane da tsoron faɗawa cikin uƙubarsa, dangane da abin da ya tanada ga waɗanda duk suka saba masa. Sannan sai mu taru gaba ɗaya mu cika abin da Allah yake so, shine mu kwaɗaitu ga rahamarsa, mu nemi aljanna, mu ji tsoron azabarsa, kuma mu nemi tsari daga wuta. Don haka, kamar yadda na ce, taken wannan darasi shine Allah abun tsoro. Me yasa Allah ya zama abun tsoro? Allah ya zama abun tsoro ne li'annahu huwa Allah, saboda shi ne Allah. Daga jin wannan suna, ka san ba suna ne na wasa ba. Allah ya ce, "Hal ta'lamu lahu samiyya?" Shin ka san wani mai irin wannan sunan in banda Allah? Huwa Allah, la ilaha illa huwa. Wa huwa Allah fi samawati wa fil ard. Wannan Ubangijin namu lallai ya cancanci a ji tsoronsa. Idan akwai abin da ɗan adam zai iya jin tsoro daga cikin halittun Allah, kamar makami, ɗan adam yana jin tsoro a nuna shi da makami idan da gaske ake za a illata shi ko za a kashe shi. Ɗan adam yana jin tsoron mutuwa. Ɗan adam yana jin tsoron wuta kar ta ƙona shi. Ɗan adam yana jin tsoron abin da zai iya razanar da shi ya firgita shi. Dukkan waɗannan bayi ne na Allah, to yaya shi kuma Ubangijin kake tsammani? Idan daga cikin bayin Allah mutum zai ji tsoro akan mutuwa, komin ƙarfin imaninsa yana jin tsoron mutuwa. Domin daga cikin kyakkyawan misali akan ƙarfin imani ba kamar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ko su da suka ga mutuwa ƙiri da muzu sun ji tsoro, sun razana, har sai da suka gudu suka bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama saboda tsananin tsoro irin na mutuwa. Walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqaw faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Allah ya ce da sahabbai suka ga mutuwa da gaske, thumma wallaitum mudbirin. Ba don ba sa son manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba don sun bar imaninsu ba, a'a, suna girmama shi, suna girmama Allah, kuma suna so su mutu saboda Allah. Amma saboda tsanani irin na mutuwa da ɗabi'arta ta firgita mutum, sai da sahabbai suka gudu mata. Abinda ma bai kai ga mutuwar ba, ɗan adam yana iya guduwa mata, ko da daga cikin annabawa ne, kamar yadda Annabi Musa alaihi salam da ya ga sandar da a hannunsa take ta juya, ra'aha tahtazzu ka annaha jannun walla mudbiran walam yu'aqqib. Da ya ga sandarsa ta zama macijiya, ya juya a guje, ko waiwayawa baya yi. Idan a matsayinsa na annabi zai iya gudu saboda maciji, to ya kake tsammani ɗan adam zai ji tsoro idan ya ga mutuwa baro baro? To dukkan waɗannan fa bayin Allah ne. Idan su sun kai ɗan adam ya ji tsoronsu, kuma ba za ka ce ya yi laifi ba, yaya za ka ce kuma akan tsoron Ubangiji? Allah abin tsoro ne. Inna rabbakumullah alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh. Yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi. Ala lahu al-khalqu wal amr. Tabarakallahu rabbul alamin. Ubangijin da halitta duka gare shi take, kuma gudanar da halittar da gudanar da al'amura da juya yanda komi ke faruwa da ƙare halittar idan lokacin ƙarewanta ya zo a hannunsa yake, dole a ji tsoronsa. Komi a hannunsa yake, kuma komi gare shi zai koma. Wannan shi yasa dole mu ji tsoron Allah. Dalili na biyu da za mu ji tsoron Allah shine saboda Allah da kansa ya ce mu ji tsoronsa, shi abin tsoro ne. Allah da kansa ya ce, "Ya bani Isra'il, Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Allah ya ce, ya banu Isra'ila, ku tuna ni'imar da na yi muku, wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya fattaqun. A can gaba Allah ya ce, wa iyaya farhabun, ni ku ji tsorona. Sannan Allah ya ce yana razanar da mu akan kansa, yana jan kunnenmu akan lallai mu ji tsoro kuma mu tsorace shi. Ya ce, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Allah ya ce Allah yana tsoratar da ku akan kansa, saboda Allah ya san kansa sama da yadda kowa ya san shi. Haƙiƙanin saninsa ma babu wanda ya san haƙiƙanin saninsa sai shi kansa. To Allah ya ce shi abun tsoro ne, kuma shi da kansa ya ce mana, ya ibadi fattaqun, ya bayina ku ji tsorona. Ya ce kuma, inna ma zalikum shaitan yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kar ku ji tsoron kowa daga cikin shaidanu, ku ji tsoro na in dai ku masu imani ne. Sannan za mu ji tsoron Allah saboda haƙiƙa azabar Allah gaskiya ne, kuma tabbas Allah zai yi azaba. Ko don wannan azaba da Allah zai yi, Allah ya cancanci a ji tsoronsa, domin azabarsa ba wasa ba ne. Allah ya ce, inna azaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi'. Lallai azabar Ubangijinka za a yi shi tabbas ne, kuma babu wanda zai iya tare azabar Allah. Abin da yake nufi shine idan Allah ya kama waɗanda ya ce zai kama, kuma ya ce zai musu azaba, babu wata mafita a gare su, kuma babu wata hanya ga wani akan ya tserar da su kar Allah ya musu azaba. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Kamun Allah mai tsanani ne, kamun Allah mai raɗaɗi ne. Idan Allah ya kama, wanda aka kama baya iya kubcewa, wanda yake ganin wanda aka kama baya iya tserar da shi. Allah ya ce idan Allah ya kama su, mali zalimina min waliyin wala nasir. Azzalumai idan Allah ya kama su, ba sa da wanda zai iya jibintar al'amarinsu ya ce ya tsaya musu, kuma ba sa da wanda zai iya taimakonsu. Don haka lalle Allah abin tsoro ne. Ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana addu'a a cikin addu'arsa na zikirin Allah, yana cewa wal jannata haqqun wan nara haqq. Na tabbatar aljanna gaskiya ce, kuma na tabbatar wuta ma gaskiya ce. Don haka lalle azaba da gaske ne za a yi wannan azabar, ko ka yarda za a yi ko kar ka yarda za a yi, za a yi, kuma wallahi za ka ga ana yi. Ko a yi wa wani idan ka yarda za a yi ka kauce mata, ko kuma a yi maka, kuma baka da abin da za ka iya idan Allah ya kama ka. Yana daga cikin abin da zai sa mu ji tsoron Allah kuma mu tsoratar da junanmu akan lalle mu ji tsoron Allah, shine irin abin da Allah ya yi a baya. Dukkanmu babu wanda bai ji labarin yadda Allah ya yi wa mutanen baya ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, alam nuhlikil awwalin, shin ba ni ne na halakar da mutanen baya ba? Thumma nutbi'uhumul akhirin, waɗanda suka zo daga baya ma za mu sa su raka waɗancan. Kazalika naf'alu bil mujrimin. Ai kun ji labarin yadda Allah ya yi wa mutanen Annabi Nuh alaihi salam. Kun ji labarin yadda Allah ya yi wa Adawa mutanen Annabi Hud, da Samudawa mutanen Annabi Salih, da dukkan mutanen da suka gabata waɗanda suka ƙaryata saƙon Allah. Da Allah ya tashi kama su, Allah ya musu wani irin kamu wanda ba wanda zai iya ƙwacewa daga cikinsu. Shi yasa Allah ya gama da su, ya musu kisan kiyashi. Kuma Allah yake tambaya ya ce, hal tuhissu minhum min ahad? Akwai ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya ce ya halaka a baya da kake jin motsinsa a yau? Au tasma'u lahum rikza, ko kake jin ɗuriyarsu? Gaba ɗayansu sun tafi, babu wani daga cikinsu wanda ya rage. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya halaka su gaba ɗayansu.
Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Kuma Allah baya jin tsoron me zai faru bayan ya gama. Idan Allah ya aiko azabarsa ta dumfari wani gari, to haka Allah maɗaukakin sarki ke sa dukkan mutanen garin Allah zai gama da su, da na farkonsu da na ƙarshensu, kuma sun tafi kenan, na baya kuma yana jira. To ko abin da Allah yi wa na baya ya ishe mu ɗaukar izina. Yana daga cikin abin da ya sa za mu ji tsoron Allah shine Allah maɗaukakin sarki yana da waɗansu rundunoni. Waɗannan rundunoni muna tsoronsu, to ya ba za mu ji tsoron wanda ya halicce su kuma shi ke gudanar da su ba? Muna jin tsoro idan muka ga iskar guguwa ta yi tsanani tana ɓarna a waɗansu wurare. Muna jin tsoro idan mun ga ruwa yana ambaliya. Allah ya yi amfani da iska wajen halaka waɗansu a baya, ya yi amfani da ruwa wajen halaka waɗansu a baya, kuma waɗansu daga ciki ma mun san su a zamaninmu ne aka gama da su, kuma har yanzu iskar tana hannunsa, har yanzu ruwan yana hannunsa, amma har yanzu ba mu fara jin tsoronsa ba. Muna da labarin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake kama mutane da talauci, yake kama mutane da yunwa, yake kama mutane da tsoro, musamman waɗannan manya-manyan bulali na Allah guda uku da dukkanmu suna dukanmu ko suna dukan waɗanda muka sani a kusa da mu, wa yutakhattafu nasu min haulina. Amma wannan bai sa mu fara jin tsoron Ubangijin da shi ke sakansu akan wanda ya ga dama ba. Dole mu ji tsoron Allah ko don saboda yana da mala'iku. Muna da imanin cewa Allah yana da waɗansu halittu abin tsoro, irin wanda in ka kwatanta su da ɗan adam za ka gane dukkan bil'adama na duniya su taru a fili guda, wallahi mala'ika guda ɗaya ya mamaye su gaba ɗaya wajen girma da ƙarfi. Kuma dukkan duniya a ce su taru su ce za su yi protest, su ce su ba su yarda ba, za su yi zanga-zanga, su yi fito na fito da Allah, wallahi mala'ika guda ɗaya daga cikin mala'ikun Allah ya fi ƙarfin dukkan mutanen duniya inda za su taru. Allah maɗaukakin sarki ya ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama izini akan ya yi magana akan ɗaya daga cikinsu, saboda girmansu da yadda suka kasance abin da ya shafe su harka ce ta gaibu, sai abin da Allah ya ga dama a kansu a sani yake faɗa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an bani izini in yi magana akan mala'ika guda ɗaya daga cikin hamalatul arsh, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Ɗaya daga cikin su kawai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana da girman halittan da daga saman kafaɗarsa zuwa fatar kunnensa kaɗai, wannan ɗan tsokar da take ƙarƙashin kunne da take reto, iya wannan tsakanin ka ce wuya kenan, wato tafiya ne na shekara 500, masiratu 500 am. To tafiya tawa irin tafiyarka ta ɗan adam da zaka taka kana ta tafiya, idan zaka kwatanta sai ka ce a ce tun ranar da mahaifiyarka ta haife ka, idan yanzu shekarunka 60 ne, tana haifuwarka sai ka miƙe ka fara tafiya, baka yi rarrafe ba, baka koyi tsayuwa ba, a'a, tana haifuwarka sai ka tashi ka fara tafiya, kana ta tafiya baka tsaya ba, har yanzu kana tafiya, kana tsammani da ya zuwa yanzu shekaranka 60 ka kai ya kai ina? To a ce za ka yi wannan tafiyar ka yi shekara 500, idan da kafa ne ya aike nufi tafiyar, ba zai kai daga kafaɗarsa ka kai zuwa kunnensa ba. Ba fa ana magana akan kan ba ne, ballantana gangan jikin, abin da yake tsakanin kai da gangan jikin ne kaɗai. To ya gangan jikin yake? To ya kuma idan tafiyar akan abun hawa ne? Yaya kuma idan tafiyar akan ingarma ne cikin ababen hawa? To ya kuma idan tafiyar kaman tafiyar haske ne, wanda shine mafi mafi gudun abin da ɗan adam ya sani a yanzu a kimiyyance? Yana daga cikin kuma irin tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya ba da labari kamar da yake cikin hadisin, wato tsallake siraɗi, ya ce akwai wanda zai wuce da sauri kalbarq, kamar yadda haske na walƙiya yake. To kamar yadda ka san albarq yake ɗaya daga cikin hanyoyi ne na speed, kuma shine mafi gudun speed da muka sani yanzu a ilimin kimiyya. To idan irin wannan tafiyan ne fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, za a yi kenan a ce light an kyasta shi yayi shekara 500 bai isa tafiyar daga kan kafaɗarsa zuwa kunnensa ba. Walillahi junudu samawati wal ard. Jama'a, Allah abun tsoro ne. Wannan fa wani ne cikin bayin Allah, wanda waɗannan bayin Allah su takwas suna riƙe da al'arshin Ubangiji har suna kuka saboda nauyi, irin yadda idan ka ɗora abu mai nauyi akan abu zai rinka ƙara yana kuka. Attatil mala'ika, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna kukan ƙara, suna cewa subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatik. Suna ce ya Ubangiji, girmanka ya bunƙasa, girmanka ya kai girma ya Allah. Ya Ubangiji, har yanzu ba mu bauta maka irin bautar da ta cancance ka ba. Ya Ubangiji, har yanzu mun gaza. Wannan fa shine Ubangijinka. Kana tsammani wannan ba abun tsoro ba ne? Sannan Ubangiji ya cancanci mu ji tsoronsa, saboda Allah da kansa ya ce mana azabarsa abun tsoro ne. Ya ce idan ya tashi yin azaba ba na wasa zai yi ba. Yadda kake ji idan Ubangiji ya tashi zai yi rahama, zai yi rahama da tafi ƙarfin kowace irin rahama da ka sani. To fa idan Allah ya tashi yin azaba ma, fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahad. Allah zai yi azaba ne irin wanda ba wanda ya taɓa yin irin wannan azaba. Duk wani wanda ka san ya gawurta a mugunta, ya gawurta a hanyoyin da ya san zai yi torturing ɗin ɗan adam, to ba a taɓa yin wanda zai yi torture kamar wanda Allah zai yi ba. Shine ma'anar la yu'adhibu azabahu ahad wala yusiku wasaqahu ahad. Allah zai yi wa mutane wani irin ɗauri, irin ɗaurin da babu wanda ya taɓa yin irin wannan ɗauri. Haƙiƙa Allah abun tsoro ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa anna azabi huwal azabul alim. Ya ce a gaya mana cewa azabar safa azaba ce mai tsanani. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Ka gaya wa bayina cewa su ji daɗi, su yi farin ciki, su yi annashuwa da nishaɗi, cewa ina da gafara, ina da rahama. Amma kar ka manta ka kuma gaya musu a kaina cewa azaba ta kuma fa tana da tsanani. Wannan ya nuna Ubangiji abun tsoro ne. Shi ya ce sai da ya ce a gaya mana. Don haka ba wanda ya isa ya ce idan ya je ga azabar Allah ya ɗauka Allah ya masa fargar jaji. A'a, Allah Maɗaukakin sarki bai ambushin ɗin kowa ba, ya ce a gaya mana cewa azabarsa fa mai tsanani ne. Ubangijin da kake ganin waɗannan alamu na girmansa tun a nan duniya, kake ganin bunƙasarsa a kan yadda yake gudanar da duniya, ya ce maka ka ji tsoron azabarsa, kuma azabarsa mai tsanani ne. Ai idan kana da hankali za ka ji tsoronsa kuma za ka ji tsoron wannan azaba. Allah ya ce qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Ka gaya musu cewa kai ma da kanka ka ce kana jin tsoron azabar Allah. Manzan Allah fa kenan sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce kul, ka gaya musu, inni akhafu in asaitu rabbi, ni ma fa ina tsoro idan na saba wa Ubangiji, ina jin tsoron azaba, azaba ta rana mai raɗaɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Yace ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku, saboda girgiza ta ranar kiyama abu ne mai girma. Ka tuna da girman Allah, ka tuna kuma da abin da Allah zai ce yana da girma. Duk abin da Allah mai girma ya ce yana da girma, hakika girman abun ya wuce tunanin ɗan adam.
Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ranar da mutane za su ga abin da Allah zai yi da wannan duniyar a ranar tashin kiyama, mutum yana gani zai sa firgitarta ta sa mai ciki da cikinta ta yi ɓarin cikin, abin da ta yi ɓarin shi ma ya tashi ya gudu, bai jira uwar da ta haife shi ba. Ranar za ta sa wadda take riƙe da ɗanta tana ba shi mama ta yi wurgi da shi. Kai ka taɓa ganin bala'in da zai sa uwa tana riƙe da ɗanta ta yi jifa da shi saboda ta ga bala'i? Allah ya ce wa taran nasa sukara, za ka ga mutane a ranar suna maye kamar sun sha giya. Wa mahum bi sukara, ba wanda ya sha giya, ba wanda ya bugu, walakin na azaballahi shadid. Azabar Allah ce kawai mai tsanani taddaki kwakwalensu, sai kowa ya zama kamar ɗan giya. Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya mana dangane da azabar da zai yi wa ‘yan wuta, ya ce lahum min fawqihim zulal minan nar wa min tahtihim zulal. Ta sama inuwa ta wuta, ta ƙasa inuwa ta wuta. Zalika yukhawwifu Allahu bihi ibada. Allah ce wannan ne Allah yake tsoratar da bayinsa da shi. Ya ibadi fattakun, ya ku bayina ku ji tsoro na. Allah ya gama mana gata, inda ya ga dama da ba zai gaya mana wannan abun ba, kawai sai ce ku bauta mun saboda ni ne Ubangijinku, ba sai ya ja kunnen mu ya gaya mana ga abin da zai yi ba. Ko Allah bai yi haka ba ya yi adalci, amma saboda falalarsa sai ya rinka gaya mana yadda abun yake, domin ya san ɗan adam yana da tsoro. To wannan tsoron sai ya ƙara masa tsoro, bayan tsoro na ɗabi'a sai ya ƙara da tsoro na shari'a, sai zama yana jin tsoron Allah da gaske, kuma yana jin tsoro a ɗabi'ance. Ya san haƙiƙa yadda Allah ya faɗa da gaske ne, inna azabi la shadid, haƙiƙa azaba ta mai tsanani ce. Allah ya ce inna batasha rabbika la shadid, haƙiƙa kamun Ubangijinka kamu ne mai tsanani. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda ga Anas dan Malik, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama khatabana khutbatan ma sami'tu mithlaha qat. Yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana wata irin huɗuba, ya ce ni dai ban taɓa jin huɗuba irin wannan ba, mai ɗaga hankali, mai girgiza zuciya. A cikin wannan huɗubar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da mu, law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira. Yace da a ce kun san abin da na sani game da Ubangiji, ya ce wallahi da za ku rage dariya, da za ku yawaita kuka. Da kun san abin da na sani game da Allah. Wai fa duk abin da kake jin nan ba mu ma gama sani ba wallahi. Duk wannan abin da kake ji akan azaba da Allah ya gaya mana ba mu ma gama sanin azabar ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fi mu sanin azabar, ya ce inda a ce kun sani, wallahi da za ku takaita dariya, da za ku yawaita kuka. Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, yake cewa in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake cikin Sahihu Muslim, law ya'lamu al-mu'minu ma inda Allah min al-uquba, da ce mu'mini ya san abin da ke wurin Allah na daga uquba, ma tami'a bi jannatihi ahad, da ba wanda zai yi tsammanin zai samu aljanna. Duk abin da muka faɗa jiyan nan, da duk yadda aka tashi ana farin ciki, kowa yana gani har da shi a ciki, ya ce wallahi inda ka san yadda azaba take a hakika, wallahi sai ka ji kamar banda kai, sai ka ji kamar baka cancanta ba, saboda bala'in da Allah ya tanadar na azaba da yawan waɗanda za su shiga cikin azaba, sai ka fidda rai kwata-kwata cewa kai baka cikin waɗanda za a musu rahama. Wannan duka Allah yana yi ne saboda wato mu ji tsoron Allah. Abu Dhar Al-Ghifari, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inni ara ma la tarawun wa asma'u ma la tasma'un. Ya ce ni ina ganin abin da ba kwa gani ku sauran bayi, ni ina jin abin da ba kwa ji ku sauran bayi.
Ga kaɗan daga cikin abin da nake ji: أطت السماء, sama tana kukan ƙara na nauyi saboda abin da ke kanta ya mata nauyi, ya mata yawa. وحق لها أن تئط, ya ce ta cancanci ta yi kukanta duk da wannan nauyin, saboda ما فيها موضع أربع أصابع إلا وملك واضع جبهته ساجدا لله. Babu wani wuri a sama da ka sani kaf da za ka iya ɗora yatsa huɗu haka da za a ce maka wuri ne da yake vacant a sama. Babu fili ko ɗaya da za ka, a cike take, a makare. Duk inda ka je babu ko ɗan inda za ka iya sa yatsa huɗu face akwai mala'ika da yake dungure da goshinsa yana sujada wa Allah. Tun ran da Allah ya halicce shi ya kifu ya yi wa Allah sujada, kuma bai ɗaga ba, kuma ba zai taɓa ɗagawa ba wallahi. Yanzu ba za ka ji tsoron wannan ba? Wallahi law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathiran wa ma talazzaztum bin nisa'i 'ala al-furush. Yace inda a ce kun san abin da na sani, ya ce da za ku yawaita wa kanku kuka, da za ku takaita wa kanku dariya, kuma da babu wanda zai samu nutsuwa ta sharholiya a duniya, balle har ya ce ma zai iya kwanciya da mace akan shimfiɗa ɗaya. Ya ce wala kharajtum ila sa'idati taj'aruna ila Allah. Ya ce da kun fita gaba ɗaya a gari ba za ku iya shiga gida ba, kuna ta kuka zuwa ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lawadittu anni kuntu shajaratan tu'dad. Ya ce ni ina ma da na zama ciyawa ne wadda ake yankawa. Ɗan adam inda ya san haƙiƙanin yadda Allah maɗaukakin sarki yake da abun tsoro akan Allah, da ya yi fatar shi ba mutum ba ne gaba ɗaya, da ya yi fatar ciyawa ce shi. Idan aka yi rani ciyawar nan ta bushe, a zo a yanka, shi kenan ciyawar labarinta ya ƙare, ba za a sake tuna ta ba. Wanda ya yanka ta ma bai san ta bai yanka ta. Da ka zama haka kawai, baka bukatan popularity, baka bukatan sai kai ne wane, kana ta ɗagawa, kana ta kai ne sai wane, kai ne sai wane, sai ka yi kaza, sai ka zama kaza, su wane sai ka nuna musu kai wane. Ya ce wallahi da a ce ka sani, sai ka yi fatan kai ciyawa ne wanda ba wanda ya san ka, wanda ya damke ka ma bai san kai waye ba. Ya ce kawai baka san Allah ba ne yasa a duniya kake ji cewa kai yau ka isa, har ma akwai abu kaza za ka nuna wa wane. Haba, kai ne wa? Lawadittu law kuntu shajaratan tu'dad. Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, aka ce ya Rasulallah, ya muka ga ka cika yawan kuka, ya muka ga ka cika yawan damuwa da maganar lahira, bayan an lahira kan ai taku ce, lahira kan idan an je ai kai ne a gaba. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ba kai ne shugaban masu ceto gaba ɗaya ba? Ba kai ne liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima? Duk wannan ba kai ba ne? Ba kai ba ne alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak? Duk ba kai ba ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yaya zan sake da wannan duniya? Wa sahibul qarni qad iltaqama al qarn. Alhali mala'ikan da zai busa ƙaho ya riga ya ɗauki ƙahon da Allah ya bashi, ya ce da shi riƙe wannan ƙahon, za ka busa idan na ce ka busa. Saboda tsananin tsoron Allah, wannan mala'ika sai ya ɗauki ƙahon, sai ya sa shi a bakinsa. Da ya sa shi wato a bakinsa, sai ya ma guntsi iska. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har irin wannan kwarmin nan da kake gani na goshi, idan mutum ya ja iska har ya riga ya gama yin haka, yana jira ya ji Allah ya ce masa ya busa. Yanzu Allah da ya gama shiri wa tashin kiyama ya sa date, Ya sa time, ya yi appointing ɗin wanda zai kaɗa ƙararrawa a yi, wanda zai kaɗa ƙararrawan har ya ɗauka ya ja iska, kuma kana har yanzu kana sake? Kuma bai gaya wa kowa ranar ba, la yujalliha li waqtiha illa huwa. Yana riƙe da ranar, yana riƙe da date ɗin, yana riƙe da time, kuma komi da za a yi ya gama shiryawa. Farfajiyar da za a yi kiyamar Allah ya gama shirya ta. Waɗanda za su masa aiki a lokacin ya gama shirya su. Ku da za a yi wa hisabin ya gama shirya ku. Amma har yanzu baka fara jin tsoron Ubangiji ba. Har yanzu kana sakewa cewa mu ne 'yan aljanna, mu ne wasiƙan lazina taƙawu. Haka al'amarin yake. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan taɓa sakewa ba, alhali wannan mala'ika bai sake ba. Yanzu tun daga yaushe ne ya ja wannan abun dan Allah? Da ya ga ba a yi jiya ba, ba a yi shekaran jiya ba, me yasa bai ce da sauran time ba, bari in ajiye sai an faɗa? Saboda ya san Allah haƙiƙanin sani. Wannan mala'ikan da nake faɗan fa ba za a masa hisabi ya je wuta ko aljanna ba. Wannan mala'ikan da nake faɗan fa ba za a masa tambayan kabari ba. Kai da duk za a maka wannan, amma har yanzu kai baka shirya ba, baka fara jin tsoro ba. Alam ya'ni lillazina amanu an takhsha qulubuhum. Har yanzu lokaci bai ba da zuciyarka za ta ji tsoro. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya firgita sahabbai da faɗin wannan. Suka ce to ya Rasulullah, ya za mu yi? Sai ce qulu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kawai iya abin da za ku ce kenan, amma ba za a fasa ba. Kawai ku dai ku ce hasbunallah wa ni'mal wakil, ala Allah tawakkalna, Allah gare ka muka dogara. Kawai don haka kowa ya koma ga Allah kawai ya nema, amma wallahi ba wanda yake da tabbas. Hakika Allah abun tsoro ne. Lokacin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Wannan aya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara ta wa Ummul Ala lokacin da wani dan uwanta ya mutu, tana gani bawan Allah ne mai imani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo sai ya ji ta tana ce kai wane kai kan an yi kyakkyawan cikawa, a su wane kukan ai an wuce, alhamdulillahi wane mutanen kirki an mutu, ka dace. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata ke amma huwa faqad ja'ahu wallahi al-yaqin. Ya ce shi kan wallahi ya ga yaƙini, amma ke baki ga yaƙinin ba. Ya samu ko bai samu ba yanzu ya gani. Kar ki yarda ki sake bakinki ya ƙwace ki ce wane ya dace. Dacewa tana hannun Allah, ba wanda ya sanya ya al'amarin wane yake, shi da kansa ne kadai zai sani, shi ma sai ya je can ya sani. Ya ce ke ki sani fa wallahi inni la'arju lahul khair, ni dai ina masa fatan alheri ne, amma ni ma da kaina ban isa in ce ina da tabbacin ya samu ba. Wa ma adri wallahi wa ana rasulullahi ma yuf'alu bi, ni da kaina ina manzon Allah, ni ma ban sanya za a yi da ni ba. To kaji manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam, idan aka zo babin tsoron Allah da babin firgita, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ajiye maganar liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Yakan ajiye maganar asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Yakan ajiye maganar inna a'tainaka al-kautsar. Yakan ajiye duk abin da Allah ke ɗaga shi a ciki, sai ya ɗauko irin qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Sai ya ɗauko irin su la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Sai ya ɗauko irin su walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Sai ya rinka tunawa da cewa shi ma fa bawa ne a gaban Ubangiji, shi ma fa yana jin tsoro. Kar ka ɗauka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda an bashi wannan mabuɗin shikenan sai ya sake kawai.
Shikenan, tunda aljanna zai je. Ina, wallahi shi da kansa ya ce ana akhshakum lillahi wa atqakum lahu, ni dukkan ku duniya na fi ku jin tsoron Allah. Shi yasa anan yake ce ni ma ban san ina zan je ba, balle ke kina ce wane na san inda zai je. Galibin mutane haka suke yi fa, wane ya mutu, a wane kan ai ya dace, wane suna wasu, wane ana aljanna, mu ma muna zuwa. Sai mutum ya ɗauka shi ma can zai je, har ya iya yankewa. A'a, ka yi dai fata Allah ya baka, ka sa rai da kwaɗayi. Idan an zo maganar rahama sai ka ji kwaɗayi, ka yi tsammani har da kai, ka yi fata, saboda Allah yana tare da bawa a inda ya zace shi. Amma ana fara maganar azaba, to kai tsammani ban da kai, sai ka tuna da ɓangaren wuta, sai ka ji tsoron Allah. Babban abin da ya sa za mu ƙara jin tsoron Allah da azabarsa shine wannan maganar lahiran ba ta da tabbas. Wallahi mutane da yawa sun yaudari kansu akan za su je, they can make it, but they never could make it. Mutane da yawa sun yi tsammani daga an je kawai cikin sauƙi, fasaufa yuhasabu hisaban yasira, sai suka ga abun ba haka bane. Irin mutanen nan da suke tsammani lahira for granted ne, fasabaqa alaihimul kitab fa'amalu bi amali ahli an-nar fadakhaluha. Akwai mutane masu yawa irin wannan, wanda sai mutum ya je ƙarshe sai ya yi ɓari, kuma ba a ɓari a kwashe. Don haka mu ji tsoron Allah, saboda ba wanda ya san aƙibarsa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi hadisi abun tsoro dangane da maganar kason wuta da kason aljanna. Ya ce inna Allah qabada qabdatai, Allah ya yi damƙa guda biyu bayan ya halicci mutane, sai damƙa ɗaya sai ce ha'ula ilal jannati wala ubali. Ya sake wata damƙan ya ce ha'ula ilin nari wala ubali. Ya ce waɗannan aljanna za su je kuma ban damu ba, sawa'un kaga sun yi aiki ko baka gani ba, aljanna ta ce na ba su. Wa ha'ula ilin nari wala ubali, waɗannan ‘yan wuta ne kuma ban damu ba, ba wanda ya isa ya tambaye ni, su ɗin nawa ne kuma wutar tawa ce, can za su je sai na ƙona su, ba wanda ya isa ya hana. Wannan abun tsoro ne. Shi yasa Uthman ibn Affan aka ruwaito da gare shi, Allah ya ƙara yarda gare shi, da Mu'adh ibn Jabal yana kuka yana kusan mutuwa, ana cewa haba ya sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ne fa sahabin manzon Allah, kai ne mai yabo kaza, kai ne mai yabo kaza, yanzu kai din har kana jin tsoro? Yace la adri fi ayyil qabdataini ana, yace ban san a cikin wani damƙa nake bane. Shi yasa damƙan nan da Allah yi sau biyu, ɗaya don ‘yan wuta, ɗaya don ‘yan aljanna, akwai wanda zai iya crossing ya tsallaka ya koma can? To a ina kake lokacin da Allah yi damƙan? Kai yanzu sunanka yana wani list? Baka sani ba. Don haka Allah abun tsoro ne. Jama'a, za mu ji tsoron Allah saboda Allah maɗaukakin sarki ya tanadar da azaba mai tsanani a cikin wuta. Azabar da Allah zai yi azaba ce mai tsanani, irin azabar da Allah bai taɓa yin irinta ba, sai an je wuta ne zai fara. Allah bai taɓa yin irin wannan azabar ba wa wani, sai an je wuta zai yi ta a kan ‘yan wuta. Allah ya ce inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman za ghussatin wa azaban alima. Allah ya ce ɗan wuta idan ya zo shiga wuta, sawa zai yi irin waɗannan mala'iku su kama shi, su ɗaure shi, su sa masa ƙuƙumi irin wanda ake sa wa bayi, su sa masa mari a ƙafafunsa, su sa ƙuƙumi su haɗa wuyarsa da gwiwoyinsa da hannayensa, sai su haɗe gaba ɗaya su ɗaure. Fi silsilatin sab'uha sab'u Fi silsilatin zar'uha 70 zira'an, a cikin sarƙa wadda ta kai tsayin zira'i 70. Faslukuhu, a zura shi a ciki. Zura shi ya ce a yi, ba wai sai an sa ne a ɗaure shi ba, a ɗaure take, sai a tura shi a ciki. So da in kana waje ne za a ɗaure, to za ka iya kai ta ɗan manuvaring, amma a ɗaure take, sai a tura mutum da ƙarfi ya shiga ciki. Kuma in aka zo kai ‘yan wuta wuta, ba da ƙafansu za su je ba. Yawma yuhsharuna fin nari ala wujuhihim, da ka za su tafi. Duk ɗan wuta upside down zai yi tafiya. A nan duniya kana taka ƙasa, to in aka je can ƙasa ce za ta taka ka. Juya mutum za a yi don tsabar wulaƙanci. Mutum ya juya, sai ka ga mutum yana tafiya da kansa. Wallahi tallahi sai ka ga wannan da idonka. Latarawunnal jahim. Allah ce kowa sai ya ga wuta. Idan Allah ya tsare ka sai ka ganta, amma ba za ka shiga ba. Idan Allah bai tsare ka ba za ka ganta. Wa ra'al mujrimuna nara fa zannu annahum muwaqi'uha. Ka ganta kuma ka tabbatar sai ka shiga. Wata irin wuta ce? Wuta ce wadda idan aka sa mutum ba ta daina kama shi, la tubqi wa la tadhar, ba ta ragewa kuma ba ta denawa. Za ta ci gaba da ci kuma za ta ci ko'ina. Lawahatun lil bashar, har da fuska, har da fata za ta rinka ɗaye fatar. Sannan ta ci fata, ta ci fata. Idan fatar ta ɗan ji ta ɗan saba da shi, sai fatar ta zagwanye, sai a sake sabuwa. Ana sake ɗora sabuwar leya. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Sannan min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal, sama da ƙasa. Kuma wutan nan tana da bala'in da in ta yi tsananin ƙarfi akan mutum, bayan ta ƙona waje har ƙashi take karyawa. Shine kalla la yunbadhanna fil hutama allati tahshimul izam, karere ƙashi take yi saboda tsaban zafin. Bata bar fatar ba, bata bar tsokar ba, ƙashin ciki ma bata bar shi ba. Sannan kuma za ta zo ta fara daga kai, kalla innaha laza nazza'atan lishawa, ta fara daga kan fatar makwarkwadarka ta ƙona, sai ta ɗaye shi saboda ya shiga can ciki, ba kawai iya saman ba, saboda fatar ka ma ta iya zama protection, to sai a ɗaye sai ta riƙa cin cikin ma. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wannan azabar da ake yi fa la yukhaffafu anhumul azab, kar ka yi tsammani gobe za a rage. A'a, gobe za a yi sabon salo ne irin wanda yau ba a yi shi ba. Jibi za a yi sama da na gobe. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillah zidnahum azaban fawqa al'azab bima kanu yufsidun. Kullum ana ƙara wani ne. Sannan mutum yana cikin wuta zai yi kuka, yayi ihu, yayi ihu, yayi kururuwa. Wuta tana kururuwa saboda bala'in kanta ita ma. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum, a'a ba shi ba, Allah ce sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. In mutum ya shiga sai ji ita kanta tana kuka, tana gurnani. To shi ma sai a shigar da shi ma yana ihu, ita ma tana ihu. Mutum zai yi kuka ya roƙi Allah, wannan ubangijin da kake ji ya ce nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim, amma wallahi wa anna azabi huwa al'azabul alim. Idan Allah ya tashi azaba, no mercy. Wancan ubangijin da ke da tausayin shine fa ubangijin da yake Shadidul iqab. Idan ya kama mutum, idan ya fara azaba, wallahi baya jin na tuba. Za su yi ta kuka. Allah ce ihsa'u fiha wala tukallimun, kumun shiru. Mutum yayi ihu, yayi ihu. Allah ya ce wa idza ulqu minha makanan dayyikan muqarranin da'aw hunalika thubura. Suna ciki sai a ce a ɗan shiga da su can cikin sel ɗin nan, sai a ƙara tura su wani lungu mai wani bala'i da duk wasu taɓa jin bala'i a da irinsa ba. Sai su rinka mun shiga uku, mun shiga uku, da'aw hunalika thubura, sai su rinka kiran shiga uku. Allah ce la tad'u al-yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kathira. Kar ma ku ce kun shiga uku sau ɗaya, ku faɗa sau da yawa, ba zai sa a ji tausayin ku ba. Jama'a, Ubangiji abun tsoro ne. Ya za mu nemi Allah ya tsare mu daga wannan azaba? Kamar yadda jiya muka ce abin da ke sa a samu rahamar Allah shine takawa, to haka a yau muke cewa abin da ke sa a samu tsira daga azabar Allah shine takawa. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Jama'a, mu yi takawa ga Allah. Allah ya ce wa yatajannabuha al-atqa, wanda zai samu tsira daga wuta shine mai tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah sai Allah ya tsare mu daga wuta. Tsoron Allah shine ka yi abin da ya ce, ka guji abin da ya hana, amma ka yi shi akan imani. Ka yi abin da ya ce tun daga kan tauhidi zuwa ɗa'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, zuwa aikata farillai, zuwa aikata sunnoni, shine taqwa. Ka guji abin da Allah ya hana tun daga kan shirka zuwa bid'a, zuwa kaba'ir, zuwa ma'asi, zuwa sauran laifuka da suke sagha'ir, iya gwargwadonka. Ka yi wannan duka amma tare da imani. Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min. Duk wannan abun in ka yi shi ba imani ba za a karɓa ba. Imani kuwa baya tabbata sai da kyakkyawan aƙida, sai da gaskiya a cikin zuciyarka cewa ka yarda Allah gaskiya ne, saƙon Allah da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Sannan bayan duk ka haɗa wannan sai da addu'a. Duk wanda ya gane haƙiƙanin azabar Allah zai nemi Allah ya tsare shi daga azabar Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce muminai na gaskiya ibadur Rahman suna roƙon Allah, suna ce rabbana srif anna azaba jahannam, Allah ka kautar mana da azabar jahannama kar ta same mu, inna azabaha kana zarama. Haƙiƙa azabar jahannama azaba ce mai son jiki, azaba ce mai riƙe jiki. Yadda ka san mai bashi ke bin ka bashi yana bi sai ka biya shi, haka wuta take ji cewa tana bin ka bashi, kuma wallahi sai ta karɓi kuɗinta. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Shi yasa Allah ya ladabtar da mu, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ka tsare mu daga azabarka. Allahumma qina azabaka yawma tab'athu ibadak. Allah Ubangiji ka sa mu sanka haƙiƙanin saninka, mu bauta maka yadda ya dace mu bauta maka. Allah ka karɓi ayyukanmu na ƙwarai, ka gafarta mana kurakuranmu, ka yi mana ciko da rahamarka, ka ba mu aljannarka ba don aikinmu ba sai don rahamarka da falalarka. Ka tsare mu daga azabarka ba don saboda ba ma kuskure ba, a'a, sai don yalwar rahamarka. Innaka wasi'ul maghfira. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.